Lokaci yana ƙara ƙurewa Iran. A karo na ƙarshe da Amurka ta tunkari yaƙe-yaƙe cikin gaggawa ta ɓangaren Afghanistan da Iraki, an salwantar da aƙalla dala tiriliyan 7, sannan an shafe fiye da 'yan Amurka fiye da mutum 7,000. Mun shirya tattaunawa bisa mutuntawa da juna da kuma ɓangarori na maslahohin ɓangarorinmu guda biyu, amma kuma idan har aka tilasta mana fuskantar rikici, babu makawa za mu yi ƙoƙarin kare kanmu kuma za mu mai da gagarumin martani mai ƙarfi fiye da lokacin da aka sani a baya. Wannan bayani ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Daga bayanin kai farmaki sai bayanin kare kai. Kalaman Trump ɗin da ya jaddada na cewa Iran suna nuna wani yanayi mai matuƙar haɗari ƙwarai da gaske ta ɓangaren siyasan ƙasa da ƙasa yayin da suke yin taurin kai a cewarsa, musamman tsakanin manyan ƙasashe masu makamin nukiliya da kuma tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan gagarumin saƙo ne da Trump ya aika wa duniya kai tsaye ga ɓangaren Iran ɗin. Menene manufarsa na cewa lokacin Iran yana ƙarewa? Yana nuni ne da ɓangaren matsin lamba da kuma barazana. A zahiri wannan magana tana nufin Amurka tana son tilasta wa Iran yin wani abu ko ɓangaren sauya manufarta, musamman akan batun shirin nukiliya da kuma tasiri a yankin. Irin wannan saƙo yana ƙara ƙarfin damuwa tsakanin ƙasashe guda biyun kuma zai iya shafar kasuwanni na ɓangaren farashin mai da kuma ɓangaren tsaron duniya. Ya wannan al'amari zai zama game da martanin Iran? Kalaman Iran suna nuna cewa suna da tarihi ƙwarai da gaske ta ɓangaren yaƙe-yaƙe, wato farmaki ba sabon abu ba ne a tattare da sakamakon abin da ya faru a Afghanistan da Iraki. Sun janyo asara mai yawa ta ɓangaren Amurka, amma kuma suna jan hankali na ɓangaren duniya cewa idan har tilasta musu za a yi, to lallai suna da ƙarfin kare kansu kuma za su mai da gagarumin martani cikin ƙarfi wadda ba a saba ganin irinsa ba. Wannan yana nuna cewa Iran ba za ta yarda a matsa mata lamba ba, dole sai ya zama na cewa akwai buƙatu da muradunta wanda aka yarda da su, kuma hakan ba wai kawai al'amari ba ne wanda ta bayar a matsayin zaɓi, al'amari ne wanda Iran take nuna cewa tilas wannan al'amari sai dai a biyan da take so, yayin da duniya ta shaida cewa tana da ƙarfin soji da ɓangaren dabaru na kariya. Ya ma'anar wannan bayani batu na ɓangaren siyasar duniya? Wannan musayar magana tana iya janyo rikici ko kuma haifar da wani ɓangarori na musayar kalamai ta ɓangaren diflomasiyya, inda ƙasashe biyun za su nemi sulhu ko akasin haka. Amma akwai haɗari ta ɓangaren sojin idan kowane ɓangare ya ɗauki mataki na gaba. Yaya tasirin wannan al'amari yake ta ɓangaren kasuwanci ta ɓangaren Iran? Ga ƙasashen da ke dogaro da mai na Iran da kuma Gulf State, za su ji tasirin farashin mai ƙwarai da gaske, yayin da ƙungiyoyi za su yi ƙoƙarin shiga ta ɓangaren diflomasiyya, za su yi ƙoƙarin rage wannan rikici. Wasu ƙasashe kuma suna iya amfani da wannan dama domin ƙarfafa matsayinsu a ɓangaren siyasar duniya. A taƙaice dai wannan yanayi yana nuna barazana ƙwarai da gaske. Wannan yana nuni da cewa siyasar duniya ba ta da tabbas. Idan har manyan ƙasashe suka shiga rikici, al'amarin ba zai tsaya iyakansu ba, zai shafi ɓangarori na duniya baki ɗaya. Me za ku ce game da wannan kalaman Trump daga shirin kai ma ƙasar Iran farmaki kuma sai mata nasiha akan ta zo a yi sulhu, yaƙi ba abu ne mai amfani ba, sakamakon asarori da ita kanta Amurkan yake kirari da ta tafka a Iraki na aƙalla dala biliyan 7, kuma an shafe 'yan ƙasar sama da guda 7,000? So don haka Amurka take kira da Iran ta zo ta yi sulhu kafin lokaci ya ƙure mata. Trump yana sanar da Iran amfanin sulhu da kuma nuna al'amura da na asarori da yaƙi yake iya haifarwa. To don haka Iran ta zo su yi sulhu. Me kuke gani ya jawo hankalinsa na maganan a yi sulhun? Shin wani salon dabara ne wanda suke shiryawa na maƙarƙashiya, ko kuma a'a, yana ganin kaman al'amarin ba zai haifar masa da ɗa mai ido a gwabzawar tasu ba? Ku fara ma ra'ayoyinku a comment section, ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu na Hausa Global News.